To wannan wani zaka same shi yana so ya ɗan ga wani al'amari na abun mamaki ko wata alama ta ijaba akan wani aiki da yayi, zaka sami wani yana so ya gani. To idan kana da irin wannan muradin, to kayi wannan aikin. Idan kayi sai ka gani me zai faru bayan kayi. To abin da ya faru ɗin sai ka gaya mun, ba sai ka faɗa a comment section ba, kada ka tona kanka asiri. Saboda haka in ka samu chance sai ka kira ni ta waya ka gaya mun bayan ka yi aikin da ka fito daga masallaci me ya faru. Eh, da ka fito me ya faru, me ka gani. Za ka yi aikin ne akan wata buƙata taka. Idan ka gama kai abin da na ce ka yi, in ka fito daga masallaci zuwa ka zo gida, to me ka ji ko kuma me ka gani ko kuma me ya faru. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aikin ana yin shi ne a masallaci bayan isha, bayan sallan isha, sai ka bari kowa ya fita daga masallaci sai kai kaɗai, sai ka zaɓi kusurwa ɗaya daga cikin kusurwoyin masallacin sai ka zauna. Idan ka zauna kana mai kallon gabas, to sai kai wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati ƙafa 11. Zaka iya yin kowace siga, salatul Ibrahimiyya, salatul fatih, salatul sabiq, salatun tunajjina, salatu taziya. Zaka iya yin kowanne ƙafa 11. Bayan nan sai ka karanta suratul fatiha kowacce da bismillah, sai ka karanta ƙafa 11. Sannan bayan ka karanta suratul fatiha ƙafa 11, sai ka karanta suratul ikhlas, wato qul huwallahu ahad Allahu samad kenan, kowacce da bismillah, sai ka karanta ta ƙafa 11. To sannan sai ka sake yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙafa 11. Duka adadin sunan Allah huwa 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 ɗin nan, a wawun shida ha'i biyar, kaga 11 kenan. Duka adadin ayyukan za su zama 11. To bayan nan sai ka faɗa, wato ko da ayyukan ka yi su a cikin zuciya ma'ana dai, amma kana motsa harshen ka, Allahumma salli ala sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala, kana yi a haka. To wannan abin da zan faɗa yanzu shi kuma da ƙarfi zaka faɗa yadda zaka ji, tunda kai kaɗai ne a masallacin. Sai ka ce wahabtu thawaba ma qara'tu ila sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ila jami'i salihina al-ahya'i wal amwati. Shikenan abin da zaka faɗa. Wahabtu thawaba ma qara'tu ila sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ila arwahi jami'i salihina al-ahya'i wal amwati. Sai ka faɗa ka shikenan, sai ka fito daga cikin masallaci ka dawo gida. To ka ga me zai faru zuwa daga akan hanya zuwa gida, ko kuma bayan ka dawo gida zuwa washe gari ka ga me zai faru, sai ka kira ni ka gaya mun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.